Ba a ba da hannu ko?
Ba da hannu yanzu.
Allah da kuma ga takunkumi an sa.
Corona ta ta an sa takunkumi kuma.
Allah Allah ka sauke abin.
Mun same ku lafiya. Amin, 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 amin.
Kana lafiya?
Lafiya lau, Mr.
Ka zo lafiya?
President. Lafiya lau, Mr. President.
Ya jama'a duka?
Lafiya lau, Mr. President. Ya jama'a iyali.
To ya yi kyau, ya yi kyau. Sannun ku.
Vice President Hannu Bala.
A'a, ba a ba da hannu.
Ba, no, no, no handshake.
I know. Yawwa, sannun ka, sannu, kana lafiya?
President of the African Bar Association.
Lafiya. Lafiya fa, lafiya fa.
Vice President.
Vice President, kana lafiya? Lafiya, lafiya. Sannu, sannu da zuwa.
Na wannan shi ne kakakinmu na majalisar Sokoto.
Sannu kaka, kana lafiya speaker?
Speaker Sokoto. Amma shi dan APC ne.
Ɗan APC ne. Ya yi kyau, ya yi kyau.
Wannan sakataren gwamnati.
Sakataren gwamnati, sannu fa. Shi ne ya ɗauki gurbin Sahabi kenan ko?
Wannan kuma Sahabi, eh, shi ne, wannan kuma attorney general.
Oh, Sahabi, okay. A sannu ba a sannu, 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 lafiya fa, lafiya. To bismillah gwamnati. Ku zauna.
Mun zo fadar gwamnatin Nijar inda muka sadu da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Isuhu, muka ƙara gabatar da godiyarmu da al'ummar jihar Sokoto ga irin haɗin kai da goyon bayan da muke samu, musamman tsakanin Najeriya da Nijar ta sha'anin tsaro, ta sha'anin kasuwanci da sha'anin zaman lafiya. Kuma mai girma shugaban ƙasa ya ƙara ba mu tabbacin ci gaba da kyakkyawar hulɗa tsakanin Najeriya da kuma musamman jihar Sokoto a cikin waɗannan matsalolin da na ambata. Kuma mun mishi godiya ƙwarai da gaske ga duk irin haɗin goyon bayan da ke ba shugaban ƙasa Muhammadu Buhari don ganin cewa an ƙara samun zaman lafiya a cikin wannan yankuna na Afirka ta Yamma.
Sir, anything to the public on the recent visit to the President of Niger Republic?
Well, we are here at the presidential palace here in May, and we have visited the president of Niger Republic in company of my colleague and friend, the president of the African Bar Association. And we have commended Mr. President on his giant strides in the development of infrastructural development of Niger Republic, especially in the area of infrastructure, healthcare, and education, and importantly, the fight against COVID-19, and of course the transition that he's planning. While some African leaders are changing their constitutions for them to remain in office, President Mohamadou Issoufou is determined to transit and exit after the expiration of the constitutional mandate. That is very commendable, and I believe that the president of Nigerian Bar, African Bar Association would want to say something on that as well. I also commend the president for the cooperation and collaboration between himself and President Muhammadu Buhari on ensuring and guaranteeing security of lives and properties in not only their countries but also in West African sub-region. We commend Mr. President for the cooperation, for the support, especially has been given to the government of Nigeria and in particular the government of Sokoto State.